علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
A cikin suratu Hud alaihi salam. Tambayoyin da za mu amsa yau, tambaya ta farko, wannan neman ƙarin bayani ne game da ƙissar Annabi Lut da ta gabata kan menene hukuncin masu aikata irin wannan hali a wannan zamani, kuma wace irin azaba Allah ta'ala ya tanadar musu. Allah ya saka da alkhairi. Eto kun a jiya a cikin bayani mun ambaci cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kira wannan aiki alfahisha, wato ɓarna wadda ake ƙinta. Alfasha shine dukkan abin da wato a hankali da ɗabi'a suke ƙyamatarsa, shine alfasha. Kamar a ce mutum ya yi lalata da mahaifiyarsa, kana jin abin duk mai hali, duk mai hankali da duk mai ɗabi'a, lafiyayyar ɗabi'a, kuɓutaɗɗar ɗabi'a ya san wannan alfasha ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku auri matan da mahaifan da iyayenku maza suka aure su. Mutum ya auri matar ubansa, ya ce innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Wannan abu ne wanda yake alfasha, abin da za ku kyamace shi ne, ku guje shi, kuma abin ƙi ne, kuma mummunan hanya ce. To Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta ayyukan mutanen Annabi Lut da cewa alfasha ce da waɗansu ba wanda ya riga su aikata wannan da ɗai a cikin talikai, wato a cikin al'alamin, a cikin wato duniya, a cikin halittar Allah. Kuma Allah Maɗaukakin sarki da wannan sababin ya ambata cewar ya halaka su da dalilin wannan aikin, shine namiji ya rinka zuwa ma namiji da wato da sha'awarsa, mace ma ta rinka alaka da mace wajen sha'awa. Duk da yake a cikin Alƙur'ani an ambaci maza ɗin ne, amma malaman tafsiri sun ce to su ma matan nasu haka suke, kuma hukuncin su kenan. An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan wanda kuka ga yana aikata aikin mutanen Annabi Lut, to ku jefe da mai yin da wanda ake yi da shi, kamar yadda aka ce a jefe wanda yake yin zina. Wannan wato tamkar irin yadda Allah Maɗaukakin sarki alƙaryar Allah ya musu, Allah Maɗaukakin sarki ya sakar musu wato duwar watsu ƙonannu na wuta, haka nan waɗanda suke wannan aka ce su ma a jefe su a duniya. Hakika duk wanda wato yake aikata wannan laifi ya saba ma wato ya fanɗare daga ɗabi'a ta kirki, daga ɗabi'a ta ƙwarai, daga hali wanda yake lafiyayye, wato cuta ce, karkata ce daga fitra, fita ce daga cikin fitra ta mutum. Kuma irin wannan ana ji masa tsoron cewar alfasharsa ba za ta tsaya a nan ba, za ta kai shi inda baya tsammani. Don duk wanda ya ɗauki shaiɗan ya zamanto abokinsa, to shaiɗan ba zai tsayar da shi a haddi ba, ba zai tsayar da shi a haddi ba. Kamar yadda jiya muke bayani cewar mataki-mataki shaiɗan yake ɗauka tare da mutumin da ya mayar da kansa majibincin shaiɗan, daga ɓarna zuwa ɓarna har sai ya kai shi inda baya taɓa tsammanin zai kai ya zuwa gare shi. Yanzu randa mutum Allah ya jarabce shi da cewar ba abin da yake so a duniya sai dai ya je ya yi alfasha da mahaifiyarsa, ina zai kai kansa?
Ran da Allah ya sanya masa wannan ya ji ba abin da yake so sai wannan, ko da ‘yarsa, ina zai kai kansa? Ina amfanin rayuwar irin wannan? Ina mutuntaka tare da shi? To wannan shine aƙibar alfasha. Alfasha ba ta tsayar da mutum ya zuwa ga haddi. Ko mutane idan a zina Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato kada a kusance ta, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya san a bisa ɗabi'anmu da kuma irin wato a irin karkatarwa ta shaiɗan, karkatarwa ta shaiɗan ba za ta tsayar da mutum a waje ɗaya ba, haka za ta rinka tafiya da shi tana fanɗarar da shi. To min babu aula wannan aikin mutum ya guje shi, domin bai san iya inda zai tsayar da shi ba. Kuma kada mutum ya ruɗu da abin da ake ta yayatawa, don yanzu ɗaya daga cikin uslubin da ake bi na yayata wannan alfasha shine ta hanyar kafofin yaɗa labarai, ta hanyar a ambaci al'amarin da suna wanda yake ɗabi'a ba ta ƙyamatarsa. Ɗabi'a ba ta ƙyamatarsa. Akwai wani ma'aikacin a yaɗa labarai na wani gidan rediyo na wata ƙasa ba na Najeriya ba, wanda saboda yana faɗan wajen fassara labarai yana cewar mutanen da suke aikata aikin mutanen Annabi Lut, saboda abu ne wanda yake zai sa mutane su kyamace shi, saboda haka aka sallame shi daga aiki, saboda ya ƙi ya canza. An ce sai dai ya ce wani suna wanda suka kawo, wanda yanzu haka suna faɗa don a nuna wato rashin kyamar abun. Da kuma kwanan nan abin da kotun koli ta Amerika ta yi, yadda suka halatta wato namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, wanda ya sanya dukkan jihohi tili na Amerika gabaki ɗayansu wato suna da 'yancin su yi wannan doka, tunda kotun koli na tarayya ya ce ya halatta musu. To irin waɗannan da kuma abubuwa da mutane suke ta yaɗawa a cikin wayoyi da kuma suke gani a cikin kwamfuta da a cikin talabijin ɗinsu a gida na irin waɗannan abubuwa na batsa, yana cire ƙyamar wannan abin. Gashi ko Allah yana cewa wala tarkanu ilal ladina zalamu fatamassakumun nar, kada ku karkata ya zuwa ga waɗanda suka yi zalunci sai wutar Allah ta shafe ku. Yana daga cikin karkata ga azzalumai ka gansu suna saɓan Allah ka zauna kana kallon su. Wannan rukuni ne, ka yadda da aikin nasu, don haka ka tsaya kana kallon su, wanda wannan daga cikin sharrin da yake kawowa zai cire wa mutum kyamar abin da Allah baya so. Sai zamanto abin da Allah baya so ba wani abu ba ne a wajenka. Shi yasa zaka ga mutane idan ana wato cewar a tsarkake al'umma daga zinace-zinace da shaye-shayen giya da shaye-shayen kayan maye da abubuwa da suke da sauran miyagun abubuwa, sai ya ga dai shi dai an dai dan dai ana faɗa ne, amma shi yana ganin ba wani abu a cikin wannan, domin zuciyar ta ƙeƙashe, baya kyamar abin da Allah baya so, domin ya saba gani kullum yana ganin abin da Allah yana kallon sabo, sabo ba wani abu ba ne a wajensa. To don haka jama'a mu nemi tsira, domin kun ga fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi idan dujal ya bayyana babu wani gari a bayan ƙasa da ba zai shige shi ba. Yanzu yanda ake abubuwa ɗin nan ta hanyar waya da kwamfuta da sauransu, za ka gane wannan a bayyane. Ba sai ya zo da kansa ba, amma fikirarsa da kafircinsa da ɓarnarsa Kana cikin ƙuryar ɗakinka za ta zo maka da abin da kai ka zaɓa da kanka, ka saya da kanka. Tunda MB ɗin ai kai kake saya da kuɗinka. Kai kake saya da kuɗinka. Saboda haka abu ne da ka zaɓa a kan kanka, ba tilasta maka aka yi ka gani ba, kai ka zaɓa ka saya. Saboda haka mu nisantar, mu nemi nisa daga irin waɗannan abubuwan, domin aƙibarsu babu kyau a bayan ƙasa. Za su lalata insaniyar mutum, sannan kuma bayan nan ga irin wato uƙubar da suke janyo ma al'umma. Irin uƙubar da suke janyo ma al'umma. Ɗaya daga cikin abin da yake kawo ma al'umma sakamakon alfahsha shine wato bayyanar miyagun cututtuka da da mutane ba su san su ba. Cututtukan da da mutane ba su san su ba, sai ka ga sun zo sababbi saboda mutane sun tabbatar da alfasha a cikinsu. Don haka lallai mu guji wannan kuma mu inkarin su ga waɗanda suke yi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da mu, ya tsirar da zuriyarmu da 'yan uwanmu baki ɗaya da musulmi baki ɗaya. To sauran tambayoyin sai gobe a karanta su insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء.
Wa ila Madina. Wa ila Madina.
نعم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, mun aiko wa Madiyana dan uwansu Shu'aib. Qala ya qaumi ibudullaha, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bautawa da gaskiya ba shi ba. Wala tanqusul mikyala wal mizan, kada ku tawaye kwanan awo da mizani skeli. Inni arakum bi khair, ni ina ganin ku kuna cikin alkhairi. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, kuma ni haƙiƙa ina ji muku tsoron azabar rana mai kewayewa, wato wadda azabar ta mai kewayewa ce da ku. Madiyana ƙabila ce daga cikin ƙabilun tarihi wanda ana cewa an nasabta ta da sunan kakansu wanda ɗan Annabi Ibrahim ne, Madiyan ibn Ibrahim. Sun kasance kusan zamani ɗaya suke da mutanen Annabi Lot, kusa da kusa suke a zamani, kusa da kusa suke a makani, don su suna kusa da Aqaba, wato kusa da a mashigar ruwa, gabar ruwar Aila, wadda yanzu Al'aila take cikin Isra'ila, Aqaba ko tana cikin Jordan. Su ko mutanen Annabi Lot sun kasance a Jordan ne, inda Dead Sea yake, wato wannan bahar al-baharul mayyit, bahar wanda yake ake ce masa matacce, wanda babu abin da yake rayuwa a cikinsa, la kifi wala matsatsaku wala wani abu. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya aiko ɗan uwansu Shu'aib zuwa gare su, ya sanya shi annabi daga cikin annabawan Allah.
Don haka shi ma a bisa yanda riwayoyin tarihi suka nuna, shi ma daga sulalar Annabi Ibrahim yake kenan. Ya ce wa mutanensa, ya umarce su da abubuwa guda uku, wanda biyu suka ambatonsu ya zo a wannan aya, sannan na ukun zai zo a ayar da take biye masa. Abu na farko shine wato kyautata aƙida, ingantacciyar aƙida, wato shine tsayar da tauhidi. Ya umarce su da tauhidi da barin shirka, domin wannan shine mabuɗin dukkan gyara. Dukkan gyaran da ba a aza shi ba akan tauhidi ba zai yiwu ba. Kaga dai daga cikin abin da ya zo musu da shi bayan tauhidi shine abin da zai gyara mu'amalar kasuwanci na al'ummar. To amma duk wata mu'amala ta zamantakewa, ta kasuwanci, ta mulki, ta ɗabi'a, ta hali na gari ba za ta ingantu ba idan ba a gyara asasinta ba na aƙida. Sai an sanya mutane akan aƙida ta tauhidi, sannan za ka iya kawo dukkan gyaran da za ka kawo. Domin yayin da mutum bai samu ba ta wajen tauhidi, to duk wani zalunci da kace ya bari, duk wani gyara da kace ya yi, gyaran a aikin banza ne, tunda yana babbar barna, barnar hana wato barnar rashin bama Allah haƙƙinsa. Sannan abu na biyu da ya umarce su da shi shine kada su tawaye mudu, mudun awo. Almikyal shine wanda ake auna, shine kwanan awo, mudu. Tawayarsa shine akwai hanyoyi da dama da ake yi. Ko yayin da aka zo akwai dabarar da za a yi a sa hannu a ciki yadda ba zai cika ba, ko kuma a lotsa shi, ko kuma dai dabaru da dama na algus wanda mutane gwanaye ne a cikin yin wannan. Saboda haka abinda mutane suke yi yanzu ai ba da ɗaɗɗe ne, da ɗaɗɗe ne a tarihi. Saboda shaiɗan ɗin dama shi ne, shi ya koya ma wa'yancan, shi yake koya ma 'yan bana. Wal mizan ko shine skeli, shi kuma na awon nauyi, na awon nauyi kamar yadda da ake awon kuɗi. Domin kuɗi ba ƙirga su ake bayarwa ba, awon su ake yi. Siyasa ne, silalluka ne, sai a auna su, domin ba kowane sisi ne yake da nauyin kowane sisi ba. Wani sisin ya fi wani nauyi. Saboda haka yayin da ka zo siya sai a ce to a auna maka siyassanka ya nauyinsu ya zo. In nauyinsu ya kai abin da ka siya sai ka ɗauka ka bayar da su. To tauye skeli shi ma hanya ce daban-daban. Kamar yanzu ne yanda ake tawaye skelin gidan mai, ko a sa shi ya gudu mita ta gidan mai, a sa shi ya gudu. In kaga 'yan hayas suna zuwa gidan mai, ka san ba a tawaye skeli a nan. 'Yan hayas, 'yan Adaidaita Sahu, in ka gansu sun lizimci gidan mai, to ka san cewa mitarsa ingantacciya ce, garanti ce gangariya. To kun ga wannan su duk yana daga cikin tawaye skeli, yana daga cikin tawaye sikeli. Yace inni arakum bi khair, ina ganin ku cikin alkhairi. Alkhairi wato ina ganin kuna cikin hali kyakkyawa. Wannan shaida ne daga annabin Allah na ni'imar da Allah ya ma mutanensa. Waɗansu sun fassara cewa alkhair ɗinnan yana nufin arziki, ina ganin ku kuna cikin arziki, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci dukiya da khair. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan wasiya, in taraka khairan ay in taraka malan, in ya bar dukiya. Saboda haka ya ce musu ni ina ganin ku kuna cikin dukiya da arziki, wato ba ka buƙatar sai kun tawaye, sai kun yi tawayar mudu, sai kun yi tawayar sikeli. Dukiyar da Allah ya baku ba za ta sa ku yi wannan ba, kamata ya ku zamanto ba ku wannan. Fuska ta farko kenan. Kuma ma'ana ta biyu a cikin wannan, domin wannan wa'azi ne da annabin Allah Shu'aibu ya yi musu, cewa kuna cikin alkhairi, tunda kuna cikin arziki da Allah ya muku, ku zamanto masu godiya ga Allah. Sai ku in kuka yi haka sai ya zamanto kun tsaya da wajibin ni'imar da Allah ya muku. Domin in Allah ya ma mutane ni'ima to yana so a gode masa. Gode ma ni'imarsa kuwa babban abu a cikin gode ma ni'imar Allah, ka yi abin da Allah ya ce maka ka yi da wannan ni'ima. Saboda haka annabin Allah Shu'aibu ya ce ma mutanensa ina ganin ku kuna cikin arziki, don haka ba ku yi godiya ga ni'imar Allah. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, Kuma ni ina ji muku tsoron idan ba ku tsaya da wajibin wannan godiya ga ni'ima ba, to ina ji muku tsoron azabar rana mai kewayewa. Wannan azabar za ta iya ɗaukan azabar da za ta afku a kansu a nan rayuwar duniya ta halaka su baki ɗaya, ta kewaye su yadda babu wanda zai tsira daga cikinsu, ko kuma azabar ranar lahira wanda ba wanda zai tsira. Wannan kowa ya sani, domin ba wanda zai ce ba zai je lahira ba. Ba wanda zai ce in mala'ika ya zo cewa ka taho ya ce a'a ni ba zan zo ba, waye ya isa? Saboda haka kaga mai kewayewa ce kenan, ta hada da kowa, ba wanda ya tsira daga cikinta. Sannan ya ƙara ƙarfafawa da cewar ya wa ya qaumi, kuma ya ku mutane, auful mikyala wal mizan, ku cika mudu da ma'auni. Wato can ya hana su tawaye mudu, nan kuma ya umarce su da cika mudu. Duk da hani ga tawaye mudu umarni ne da cika mudu, ko? Tunda al'amru bi shay nahyun an diddihi, wan nahyu an shay amrun bi diddihi. In ka hana abu kana umarni da kishiyarsa ne, in kai umarni da abu kana hani ga barin kishiyarsa. To da ya hana su tawaye mudu da tawaye skeli, wannan hanin ya ƙunshi umarni da cika mudu da cika sikeli, amma sai ya sake ambatansa ta babin wato taukidi, ƙarfafawa. Domin Allah Maɗaukakin sarki a cikin al'adun mutanen Annabi Shu'aib ya ambaci wannan saboda sun shahara da shi, sun shahara da shi wajen tawaye wa mutane haƙƙinsu. Sannan ya ce wala tabkhasun nasa ashiya'ahum, kada ku tawaye wa mutane kayansu. Domin yayin da ka zo za ka yi ciniki, mutum ya baka kuɗin wannan abin da za ka sayar masa, da za ka auna masa a mudu, haƙƙinsa ne, kayansa ne. A bisa wani haƙƙi za ka tawaye masa haƙƙinsa? Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bima yastahillu ahadukum mala akhihi bighairi haqq. Da wani haƙƙi, da wani dalili ɗayanku zai halatta ma kansa dukiyar ɗan uwansa ba da haƙƙi ba? Shine cin dukiyar mutane ba da haƙƙi ba. Allah bai halatta maka ka ci dukiyar ɗan uwanka ba illa bi tibatin min nafsihi. Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu li ahadikum an ya'kula mala akhihi illa bi tibatin min nafsihi. Baya halatta ga ɗaya daga cikinku ya ci dukiyar ɗan uwansa sai da daɗin ransa. Daɗin ransa shine illa an takuna tijaratan an taradin minkum, bisa kasuwanci da aka yi bisa yarjejeniya, yardar juna, kowa ya yarda, mai saya ya yarda, mai sayarwa ya yarda, ya amince. Shi yasa ma waɗansu malamai ma don tabbatar da cewa an samu wannan yardar sai an yi furuci da yardar, ka ce na saya, ya ce na sayar, amma ka ajiye kuɗi kawai ka ɗauka. Imamu Shafi'i ya ce wannan cinikin bai yi ba, duk da yake wannan ƙauli da'ifi ne, amma don ku fahimci yadda malamai suka isa matuƙa wajen neman a tabbatar da wannan sharaɗi na nuna yarda da amincewa kafin ka ci dukiyar ɗan uwanka. Amma in ka ci dukiyar ɗan uwanka ba tare da amincewarsa ba, to ka tawaye masa haƙƙinsa, ka tawaye masa abinsa, nasa ne wannan abin. Kuma ranar alƙiyama Allah Maɗaukakin sarki zai tashe ka a cikin almuflisuna, wanda ya zo da sallah da azumi amma ya cuci wannan, ya hana ma wannan haƙƙinsa, sai a kwashe daga cikin ayyukansa a biya mutane. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, ya ce musu kuma kada ku yi barna a bayan ƙasa kuna masu yin barna. Kaga wannan wani uslubi ne na wato a taukidin hanin barna. Kada ku yi barna a cikin ƙasa kuna masu barna. Wato kada ku yi tafiya a cikin ƙasa da barna kuna masu yin barna. Kamar an ce ne kada ku yi barna, kada ku yi barna. Wannan yana daga cikin at-ta'mimu ba'da at-takhsis. Bayan an ware barna, wannan tawaye mudu da skeli da suke barna ce, to sai kuma aka ce kada ku yi dukkan wani nau'i na barna, ishara ga sauran jinsin barnar da suke, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta a sauran wurare, wanda shine abin da suke yi na datse hanya. Su datse hanya suna fashi da makami. Wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwaja. Kada ku rinka tare datse hanya, kowace hanya kuna datse ta, Kuna wato tsoratar da mutane, shine fashi da makami, datse hanya domin a ƙwace wa mutane dukiyarsu. To kun ga suna cikin mutane ne da Allah ya musu baiwa, ya musu ni'ima. Bisa wani dalili za su je su yi wannan in banda in ba wato hubuthi ba, mummunan aniya da mummunan hali? To shine annabin Allah ya musu wa'azi da wannan: kada ku rinka barna a bayan ƙasa kuna masu barna. Baqiyatullahi khairun lakum, wanzuwar da Allah zai baku ita ce tafi alkhairi a gare ku. Wato ishara ga cewar idan kuka kiyaye waɗannan ƙa'idodi da in suka kiyaye waɗannan ƙa'idodi da annabin Allah ya ambata musu na wato tauhidi da gyara aƙida da barin barna da kuma barin musamman wannan barna ta cin dukiyar mutane ba da haƙƙi ba, to Allah zai ƙyale su su samu wanzuwa, wato su ci gaba a cikin daularsu. Wanda aka sinsa kuma haka ne, cewa in ba su yi ba to Allah zai gaggauta kawo halakarsu, sai ya zamanto ni'imar da suke ciki nan da nan Allah ya tafi da ita. To shine sai annabin Allah ya ce musu baqiyatullahi, ai ibqa'ullahi lakum, kyalewar Allah gare ku, ya ƙyale ku, ya zamanto ya ƙyale ku da daular ku, shi ya fi alkhairi a gare ku. Allah Maɗaukakin sarki cewa in kuka gode ma ni'imar Allah, Allah zai ƙara muku. Saboda haka me za ka hasaran me za ka yi? Allah ya maka ni'ima, ka rinka godiya don Allah ya baka da ni'ima, ko ka yi abin da Allah zai ƙwace ni'imar? Ko baka san cewar idan ni'ima ta zo maka daga Allah, daga ba da ƙarfinka ce ta zo maka ba, ba da iliminka ba ne, da kyautar Allah ne. To shine wannan duk yana daga cikin jinsin wa'azi. Shi yasa aka ruwaito cewa Annabi Shu'aibu shine khatibul anbiya, mai iya maganar annabawa, wato gwanin hudubar annabawa, saboda iya magana, iya tsara magana da iya wa'azi. Baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin, in kun kasance muminai. Wama ana alaikum bi Hafiz, amma ni ba makiyayi ne akan ku ba, wato ni ba tilasta ku zan yi ku yi wannan ba, iyakaci na ne bayani. Kada ku ɗauka kan cewa ni na tsaya dole sai na ɗora ku kun yi wannan, ko kan cewa ina tilasta ku. A'a, ni ba ni mai tilasta ku ba ne. Shine wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni ba makiyayi ba ne akan ku. Kamar yadda Allah yake umartar dukkan annabawa su faɗi wannan, cewa su ba tamkar mala'iku ba ne da suke tsaye su tabbatar kan cewa dole sai sun ba Allah. A'a. Na'am.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Qalu ya Shu'aibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una. Sai suka ce ya kai Shu'aibu, yanzu sallarka ce take horar, take umartarka mu bar abin da iyayenmu suke bauta ma, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma kada mu aikata abin da muka ga dama a cikin dukiyoyinmu. Innaka la'antal halimur rashid, lallai kai ne sarkin haƙuri wanda yake da'awar cewa shi kintsatse ne. Suna faɗan haka ta fuskar izgili ga annabin Allah. Wato wannan shine raddinsu, cewa sallarsa wanda yake nuna abin da annabawa suka kasance a kai. Dukkan annabawa suna da ibadar sallah, suna da ibadar sallah.
Dukkan wani annabi yana sallah. To wanda ita ce take ba ma wato mabiya addini wato kamata musamman da ta bambance su da waɗanda suke masu addinin shirka, ibadar sallah. To wannan ibada da yake yi ta sallah ta fitar da shi daban, ta sanya shi aka yi amfani da wannan ibadar don ta zamanto kamar ita ce wai hawiyarsa, ita ce identity ɗinsa. Wato wannan sallar da kake yi ita ce ta sanya ka ka hana mu abin da iyayenmu da kakanninmu suke bauta ma. Ko yaushe mushrikai hujjarsu a cikin abin da suke yi na shirka shine abin da suka sami iyaye da kakanni suna yi. Aw an naf'ala ma fi amwalina ma nasha, ko kuma kan mu aikata abin da muka dama a cikin dukiyoyinmu. A cikin wannan akwai ishara da cewar waɗansu daga cikin mutanen su ba masu dukiya ba ne da suke tawaye skeli da mizani, amma suna nan a cikin shirka. Shi yasa sai aka ambaci dan kada ya zamanto an maida wa'azin akan hana wato hana tawayar mudu da skeli, sai a to ai mu ba ruwanmu, mu wa'azin ba mu ake ma ba. Sai aka yi abin da ya haɗa kowa da kowa, shine wato hani ga shirka da umarni ga tauhidi. To shi yasa sai wajen raddi sai suka kawo abin da zai hana wannan, wato wannan abin da kake na hana mu shirka da kuma kan cewar ka takura mu a cikin abin da muke yi, dukiyar mu ce amma ba za mu yi abin da muka ga dama a cikin dukiyar mu ba saboda sallar taka ce kake yi, to lallai kai ne sarkin haƙuri. Alhalim, alhilm, alhalim shine wanda yake mai wato hankali mai rinjaye, wanda baya yin, wanda yake sanya shi ya haƙuri ba zai yi wauta ba. Ar-rashid wanda ya iya tattalin arziki shine ar-rashid. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wabtalu al-yatama hatta idha balagu nikaha fa in anastum minhum rushda. Wato Allah ta'ala ya ce ku yi ma marayu jarabawa wanda kuke riƙe da dukiyarsu, idan kun nutsu har lokacin da suka kai wato munzalin aure suka ba da, to yayin da suka yi wannan, fa in anastum minhum rushdan, idan kuka samu nutsuwa akan wato kintsuwar hankalinsu wajen tattalin dukiya, to ku ba su dukiyarsu. Kaga ar-rushd shine wanda ake ce ma rashidi a cikin shari'a, shine wanda yake iya tattalin arziki. Ana yi ma yaro irin wannan, sai in ana so a gwada shi sai a ɗauki kuɗi a bashi. Idan da aka bashi kuɗin nan aka ga ya je ya yi abin da yake na bukatunsa na dole, ya saya, sannan ya yi tattali ya aje waɗansu domin gobe, to wannan ya san yadda zai tattalin dukiya. Amma yayin da ka bashi ya je tara yara ya ce ku zo a sha alawa, ku zo a yi bikin shan alawa, a yi ciyayyar shan alawa, ya kashe kuɗin gabaki ɗaya aka sha alawa, gobe kuma za a tafi makaranta ba shi da kuɗin ce, ba shi da kuɗin tara. To ka san wannan tukuna har yanzu bai kintsu ba, ba rashidi ba ne. To shine wai mutanen Annabi Shu'aibu suke faɗan wannan, innaka la'antal halimur rashid. Wannan ta fuskar izgili ne da annabin Allah. Izgili da annabin Allah kwa kafirci ne. Suka ƙara kafirci akan kafircinsu. Wato lalle kai ne sarkin haƙuri, kai ne sarkin iya kintso, kai ne sarkin iya tattalin dukiya. Tunda har zaka gaya mana ga inda za mu da dukiyarmu, dukiyar tamu ce amma kai zaka yi mana cewa ga yanda za mu. Kamar yanzu ne yanda zaka ga mutane suna cewa wai mutane masu sha'anin masu yan addinin nan a komai sai kun shiga, komai sai kun ce ga yadda addini zai yi, mutum ba shi da yancin ya abin da ya ga dama, komai a ce addini, komai a ce yadda addini ya yi. To duk wannan kaga irin jinsin tafarkin wato mushrikan da ne waɗanda suke shaidan ya riga ya gama wato sai ɗara akan hankalinsu. To da suka gaya masa haka sai Allah ya ce mana ga jawabin da Annabi Shu'aib ya ce musu, ya ce qala ya qaumi, Annabi Shu'aib ya ce ya ku mutane na. Kun gani yana ci gaba da wannan uslubi na ya qaumi ya qaumi domin mulatafa, domin tausasa musu ko sa karkato su ji wa'azin da yake musu. Ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, ku bani labari idan na kasance akan hujja bayyananna daga ubangijina, kamar yadda dukkan sauran annabawa suke faɗa. Wa razaqani minhu rizqan hasana, kuma ya azurta ni da kyakkyawan arziki. Waɗansu malamai sun ce wa razaqani minhu rizqan hasana, ya azurta ni da kyakkyawan arziki, wato ya bani annabci, ya bani annabci kamar yadda Allah yake cewa dangane da annabi Nuhu, wa atani rahmatan min indihi, kuma ya ce dangane da Annabi Salihu, wa atani minhu rahma. To rahamar ita ce wato annabci.
Wato in na kasance, ku bani labari, in na kasance akan hujja bayyananna daga Ubangiji na, shine wahayi da Allah ya yi mu, kuma ya azurta ni da arziki kyakkyawa. A bisa ma'anar da waɗannan malamai suka tafi a kai shine ya bani annabci wanda ba aikina ne zai bani ba, ba ilimi na ba ne, kyauta ce ta Allah. To Allah ya bani wannan, sai kuma in bi ku akan abin da kuke so, ko kuma a bisa zahirin ma'anarsa, Allah Maɗaukakin sarki ya bani hujja daga gare shi, kuma sannan ya bani arziki kyakkyawa, shine arziki wanda yake na rufin asiri, wanda zai nuna muku gane kanta bana da buƙatar wani sakamako daga wajenku. Ba ina yin wannan wa'azin ba ne domin ku ɗauki nauyina ko domin ku tattara min arziki na fi ku arziki. Allah ya bani arziki kyakkyawa da bani da buƙatar abin da ke wajenku. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma, wato an shafe jawabin, an shafe jawabin na wannan domin abu ne wanda yake domin kai tunani dukkan iya tunaninka wajen menene jawabin wannan sharaɗin. Wato ku bani labari, idan Allah ya bani hujja daga, in na kasance akan hujja daga Ubangiji na, kuma ya azurta ni da arziki mai amfani, me zai cutar da ku kan ku karɓi saƙona? Domin ba ina ɗora ku ba ne akan abin da yake bani da hujja a kansa, hujja ce daga Ubangiji. Saboda haka kan ilimi zan ɗora ku. Sannan ba ina neman wani abu ba ne daga wajen ku, ina da wadata ta, Allah ya bani. Saboda haka me zai sanya ku ce ba za ku karɓi saƙona ba? Wato dukkan dalili, hujja ta ku karɓi saƙo yana tare da ni. To sai ce kuma wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, kuma ba ina nufin in saba muku ba ne ya zuwa ga abin da nake hana ku. Bugu da ƙari akan wannan, ba ina cewa ku je ku yi adalci a cikin kasuwanci, ni kuma in koma in ƙi yin adalcin domin arzikin da kuka bari ni in je in babakere a kansa ba. Kamar yadda abin nan, kamar yadda shugabannin duniya suke yi, su harba ku daji, sai kun tafi daji, kun dangana ya zuwa ga daji, kun bar komai da komai naku, sai su handame su wawure. To annabawan Allah ba haka suke ba. Shi yasa Abdullahi bin Salam yana ganin fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fuskar ka ba fuskar makaryaci bace. Shugabannin duniya waɗanda su koyaushe abin da suke so su mayar da addini ya zamanto wato wiwi ɗin talakawa, a ba su wiwi ya bugar da su, su ta kwashe haƙƙinsu. To waɗannan ba duniyawi kenan, duniyawan mutane, banda annabawan Allah. Shine annabi Shu'aib ya ce wa ma uri, bugu da ƙari akan wannan, ba ina so in saba muku ba ne ya zuwa ga abin da nake hana ku gabarinsa. Shi yasa kaga Allah Maɗaukakin sarki yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, shine yake ya ce masa ya faɗi qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ni ne farkon waɗanda suke musulunta. Ba yana cewa ba ne ku musulunta shi kuma ba zai musulunta ba, shine farkon wanda zai in yayi umarni da abu shine farkon wanda zai. Shi yasa Ummu Salama ta yi amfani da wannan lokacin Hudaybiya, yayin da ransa hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi saboda tausayi ga al'ummarsa kan wata azaba ta sauka a kansu, ya ce su yi tahalluli, su aske gashinsu, su fita daga cikin halin ihrami. Abin ya yi musu nauyi suka ƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen Ummu Salama ya ce yaya zan yi umarni a saba mu? Ta ce ya Rasulallah, je ka kai aski. Yana zuwa ya ba ma wanzaminsa aski, gashinsa ya aske masa, nan da nan sai kowa ya tashi, aka kama aski. To Ummu Salama ta san tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta kan cewar shi baya umarni da abu sannan ya saba masa. Shi yasa kun ga wato malamai suka ɗauki ka'ida cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da abu sannan ya yi akasinsa, to ya nuna kan cewa wannan umarnin da ya yi da shi ba ya nuna umarni ne na dole ba, ya nuna kan cewa umarni ne na mustahabbi, ko kuma cewa wannan umarnin an shafe hukuncinsa, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya yi yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yayin da ake tsuguno a kalli Ka'aba ko a kalli Baitul Maqdis. Ya ce kafin mutuwar sallallahu alaihi wasallam da wata ɗaya na hau kan soran ɗakinmu, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsugune yana fuskantar Baitul Maqdis yana juya ma Ka'aba baya. Saboda haka wannan ya ɗauki kan cewar hanin Idan a cikin sarari ne, amma in a cikin gida ne killatacce akwai bango, za a iya yin wannan. Saboda ba zai yiwu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da abu ba sannan ya saba masa, sai idan shari'a ce, sai idan shari'a ce. To shine annabin Allah nan, Annabi Shu'aib, yake faɗa, yake cewa wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud, yayin da wata mace ta zo ta ce ta ga matarsa tana sanya gashi, wasu tana yin wasulu, wato haɗa gashi da gashi da ba na mutum ba don mace ta yawaita gashi, shine alwasila. Ya ce mata, ta ce matarsa tana yi. Ya ce ba zai yiwu ba ina umarni da abu sannan kuma in je a ce ni kuma ina yin wannan. Ya karanta mata wannan ayar, ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, in uridu illa al-islah, ba na nufin yin komai face al-islah, face kawo gyara, face kyautatawa, mastata'atu, gwargwadon iko na. Wannan annabin Allah ya faɗi manufarsa, gyara yake so ya kawo, shine nasiha. Shi yasa daga cikin sifa mulazima ga kowane annabi shine an-nushu, yin nasiha. Wa ansahu lakum wa ana lakum nasihun amin. Dukkan annabawa haka za su ce. Shi yasa muke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, nashhadu ya Rasulullah annaka qad ballagta wa nasahta al-umma, qad ballagta wa addaita wa nasahta. Ka isar da sako, ka cika haƙƙin, ka cika amanar Allah, kuma ka yi nasiha, ka yi nufin alkhairi. To annabin Allah Shu'aib ya ce ba abin da nake nufi face islah, kawo gyara, kyautatawa gwargwadon iko. In ba gyara kake ba to barna kake yi. In ba gyara kake ba barna kake yi. Yin gyara kuma shine bin tafarkin muminai, bin tafarkin muminai wanda annabawa suka bar su akai. Sannan ya ƙarfafa wannan da cewa mastata'tu, gwargwadon iko na, domin nuna bashariyarsa. Saboda koyaushe mutum ka rinka togaciya, ka san kan cewa kai mutum ne kuma kana da tsaka, kana da iyaka. Idan annabawan Allah sun ƙayyade abin da suke yi na alkhairi da istita'a, ina kuma kai gare ka mumini? Shi yasa da Allah ya yi umarni da a ji tsoron Allah haqqa tuqati, ya zo kuma ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Wa ma tawfiqi illa billah, tawfiqi na, wato gaman katar ɗina, bai kasance ba face saboda face da ƙarfin Allah. Wato sai da Allah ne zan iya samun muwafaka kan yin abin da nake son, kan abin da nake nufin na yi na wannan al-islah din. At-tawfiq shine ja'alu shay'i wifqan li akhar, ka sanya abu ya dace da wani abu. Dan haka sai malamai suke fassara da cewa ma'anarsa khalqul qudrati wad da'iyati ila ta'a, halittar iko da me ke sanya mutum yayi da'a. Kun ga shine muke cewa shiriya biyu ce, akwai hidayatu bayan, akwai hidayatu tawfiq. Shiriya ta bayani wanda wannan kowa yana samunta, da kuma shiriya ta tawfiqi shine a halicci a cikin mutum ikon bin Allah. To wannan Allah ne yake yi ma wanda ya so, Allah ne yake ma wanda ya so. Shine annabin Allah yake faɗan wannan, wa ma tawfiqi illa billah, muwafaqata bata tabbata ba sai da ƙarfin Allah da iyawarsa. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi ake mayar da ni. Ya faɗi wannan kalma ta neman taimakon Allah, wato ba da ƙarfinsa ba ne, ba da dukiyarsa ba ce da ya ce Allah ya ba shi arziki kyakkyawa, ba da iya wa'azinsa ba ne, ba da komai ba ne, da taufiƙi ne na Allah. Don haka ya dogara gare shi, kuma gare shi zai koma. Annabawa haka suke a koyaushe, suna cire ma kansu dukkan wani tsimi, dukkan wani dabara, dukkan wani ƙarfi, su mai da shi ga Allah, domin farkon abu su nuna wa mutane Allah, ba su nuna wa mutane kansu ba. Koyaushe muna faɗa a cikin wannan, mu rinka kula, duk ran da ka nuna wa mutane Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai yarda da kai. Duk ran da ka nuna wa mutane kanka, baka nuna wa mutane Allah ba, sai Allah ya ƙyale ka da mutane. To shi yasa annabawa koyaushe suke nuna wa mutane Allah a makamin da in suka cika baki suka nuna kansu a zahirin mizanin duniya, za a ga kan cewar ai lokacin nan ne mutum zai cinye, lokacin nan ne mutum zai zama wani abu.
Amma a wannan makamin sai su nuna mutane Allah ba iyawa ta bace, ba ni bane, da Allah ne, kuma na dogara gare shi, kuma gare shi ake mayar da ni. Na'am.
يا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح، وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه، إن ربي رحيم ودود.
Ya ce wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi, kuma ya mutane na, kada wato saɓawar ku gare ni ta ɗauke ku ya kai ku ya zuwa ga abin da ya samu mutanen annabi Nuh ko mutanen annabi Hud ko mutanen Annabi Salihu ya same ku. Irin abin da ya same su na halaka, kuma wannan abin ya same ku sanadiyar saba mun da kuke yi. Kada ku je ku yi wannan. A cikin wannan akwai ishara ga cewar yayi musu wa'azi da waɗannan al'ummomi da suka gabace su. Ya gaya musu al'ummomin da suka gabace su, kamar yadda ake gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waɗannan al'ummomi da suka gabace Quraishu da irin yadda Allah ya yi makafiransu, haka annabin Allah Shu'aib ya gaya mutanensa abin da ya gabace su, waɗanda suka gabace su na wato dauloli na kafirci. Wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, mutanen annabi Lut ba a nisa suke daga gare ku ba, wato a tarihi da a wurin zama, domin kusa da kusa suke a tarihinsu, saboda shi Madiyan kakansu daga cikin sulalar Annabi Ibrahim ne, ɗan Annabi Ibrahim ne. Sannan kuma ga mutanen annabi, shi annabi Lut ɗan ammin Annabi Ibrahim ne, tare suka yi zamani. Kuma shi Madiyan ɗin, kamar yadda littattafan tarihi suke nunawa, ya yi aure da 'yar annabi Lut. Wallahu a'lam, wannan yana daga cikin Isra'iliyat. Amma a cikin bigire wajen zama sun kasance kusa da juna, domin kamar yadda muka ambata, su mutanen Madiyan suna a daidai Aqaba a cikin Jordan yanzu, kusa da Isra'il, kusa da wato gaɓar ruwa ta Aila. Sannan su ka mutanen annabi Lut sun kasance a cikin ƙwariyar garin, a cikin ƙwariyar Urdun. Bal daga Urdun idan ka tsaya a Baharul Mayyit inda aka halakar da mutanen annabi Lut, idan ka tsaya daga nan kana hango Isra'ila. Can nesa zaka hango Isra'ila. Inda zaka sa irin tabaran nan binocular zaka hango Isra'il. Saboda haka kaga kusa da juna suke. Shine wa ma qaumu Lut, to ba nisa suke da ku ba. Saboda haka tunda kusa ko suke, ma'ana sun san abin da ya faru gare su. Sun san abin da ya faru gare su na kifarwa da Allah Maɗaukakin sarki ya musu da ruwan duwar watsu daga sama. Wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. A bisa yadda wannan sura ta buɗe, an istaghfiru Allah ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Annabi Nuhu ma ya ce wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Annabi Hud shi ma ya ce wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Annabi Salihu shi ma haka ya ce. To ga Annabi Shu'aib ma yana faɗan wannan, wanda ya nuna daga wannan muhimmin saƙon wannan surar kenan, istighfari da dawwama tuba domin neman wato dawwama arziki daga Allah. Inna rabbi rahimun wadud, lallai ubangiji na mai tsananin jin kai ne, mai tsananin soyayya ne ga bayinsa. Alwud shine soyayya, daga shine aka yi ishtiqaqin alwadud, siga mubalagha ta ismul fa'il din wanda yake na masdarin alwud, wato mai isa matuƙa ne wajen son bayinsa. Saboda isa matuƙar Allah wajen son bayinsa, ya rubuta ya sanya rahamarsa ta riga fushinsa zuwa, domin rahama shine iradatul ihsan, nufin yin kyautata ma bayinsa saboda soyayyarsa gare su. Yayi tawassuli, ya ambaci waɗannan sifofi na Allah wanda suka nuna sifofi ne da suka dace ga wato neman gafara Allah da neman tuban Allah yayin da mutum yake tuba, domin Allah yana yi mutum gafara ya tuba gare shi saboda jin kansa gare shi da kuma saboda soyayyarsa gare shi jalla wa'ala.
Kuma wannan ya tabbatar da kan cewa Allah ana sifantar da shi da sifar soyayya. Duk da yake mutane suna soyayya, amma soyayyar Allah daban take da soyayyar mutane. Saboda kowace sifa ta Allah da aka ambace ta da ta yi kama a suna da sifar mutane, kamar a suna ne kawai, ba a haƙiƙa ba. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Waɗansu suna tawilin wannan sifa, wanda yake wannan saɓanin abin da magabata na ƙwarai suke a kai ne. Na'am.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Allah ya ce qalu ya Shu'aibu, mutanen Annabi Shu'aibu suka ce ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul, ba ma fahimtar abu da yawa da kake faɗa, wa inna lanaraka fina da'ifa, kuma mu wallahi haƙiƙa muna ganin ka kai rarrauna ne a cikin mu, walau la rahtuka larajamnaka, da ba dan iyalanka ba da mun jefe ka, wama anta alaina bi aziz, kai ba mai buwaya ba ne akan mu. Wannan shine matsayin da yake samun da yawa daga cikin annabawa yayin da mutane za su ce ba za su zukatansu sun riga sun rufe, ba za su karɓi wa'azi ba. Kamar yadda Quraishi suka ce wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana amilun. Kuma Yahudu suka ce qulubuna ghulf, dan su ce wato zukatanmu ma ba za su karɓi komai. Su ma suka ce abin da kake faɗa ba ma gane shi, da yawa daga cikin abin da kake faɗa ba ma gane shi, wato mun gaji da jin bayaninka da wa'azinka, kuma mu muna ganin ka kai mai rauni ne a cikinmu. Shi shi kaɗai ne a sai iyalansa wanda ba yawa gare su ba. Shi yasa aka ce arrahat, domin arrahat su ne waɗanda suke daga 3 zuwa 10, wato iyalanka waɗanda suke ba masu yawa ba, inda ba don su ba da mun jefe ka. Shine azabar da za su yi maka. Suka ce kai ba mabuwayi ba ne akan mu, wato kai ba mai gagaran mu ba ne, za abin nan suna da ƙarfi a kansa. Annabi Shu'aib ya ce qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, arahati a'azzu alaikum min Allah, yanzu iyalaina su ne suka fi girma a wajen ku bisa Allah. Wattakhadhtumuhu wara'akum dhihriya, kurka riƙi Allah abin jefarwa a can bayan bayanku, ba ruwanku da sha'aninsa. Inna rabbi bima ta'maluna muhit, to lalle fa Ubangiji na me kewayewa ne da abin da kuke aikatawa, wato me kewayewa ne akan ku da iliminsa da ƙudurarsa da ikonsa, ba za ku fita daga cikin ikonsa da ƙudurarsa ba, domin duk abin da ke cikin mulkin Allah yana ƙarƙashin saninsa da ƙudurarsa da iradarsa.
Wa ya qaumi i'malu ala makanatikum, ya ce kuma ya ku mutane na, ku yi aiki akan halinku, inni amil, ni ma ina nan ina aiki. Sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, man ya'tihi azabun yukhzi, wane ne azaba da take kunyata shi za ta zo masa, wa man huwa kadhib, wane ne makaryaci. Wartaqibu, ku saurara, inni ma'akum raqib, ni ma ina tare da ku ina sauraro. Wannan yake nuna ilimin da annabawa suke akai yayin da suke magana da mutanensu, yayin da za su ce ku saurara, ina saurarawa tare da ku, tahdidi ne, domin ana magana ne bisa ilimi, ya san abin da ya taka. Ku saurara, wato ya ba su tsoron da cewar abin da Allah ya gaya mun ina da aminci a kansa, ina sauraron zuwansa, ku ci gaba da sauraro. Walamma ja'a amruna, to sannan yayin da al'amarinmu ya zo. Kun ga a nan a kissar Annabi Shu'aib da kissar Annabi Hud duk sai ya zo da walamma, amma a kissar Annabi Salih da a kissar Annabi Lut sai ya zo da falamma, da fa litta'aqib. Domin a kissar Annabi Salih an riga an gaya musu cewa azaba za ta zo, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, kwana uku ku ji daɗi a cikin gidajenku, azaba za ta zo. Saboda haka suna zaune suna jiran ta zo ne. Shi yasa sai Allah ya ce falamma jaa amruna, to yayin da al'amarin namu ya zo, aka kawo da fa'ut ta'aqib. Haka zalika mutanen Annabi Lut, inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib, an gaya musu ga lokacin da azabar za ta zo, falamma jaa amruna, yayin da al'amarin ya zo. Amma su waɗannan da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Shu'aib da ba a gaya musu ga lokacin da azabar zai zo ba, an ce dai wartaqibu inni ma'akum raqib, ku saurara ina sauraro tare da ku. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, haka Annabi Hud ya ce wa mutanansa, da sannu Ubangiji na zai halakar da ku ya kawo waɗansu mutane maimakon ku. Ba a gaya musu lokaci ba. Saboda haka sai Allah ya ce to yayin da wato al'amarin namu ya zo, shine umarnin Allah na halaka ta sauka a kansu. Kamar yadda muke cewa wannan al'amrul ɗin nan al'amrul kauni alqadari, umarnin Allah wanda Allah zai ce azaba ta halaka wa'annan mutane, shikenan sai azaba Allah ta sauka a bisa muradin Allah. Allah ya ce najjaina shu'aiban, sai muka tsirar da Shu'aibu, walladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, da waɗanda suka yi imani tare da shi da wata rahama daga gare mu. Rahamar da Allah zai tsirar da mutum da halaka a cikin duniya, ya tsirar da shi da la'ana ta dindindin, ba karamar rahama bace daga Allah. Shi yasa Allah ta zo da tankiri don a nuna girman wannan rahama ta Allah da ya tsirtar da annabin Allah da wanda suka yi imani tare da shi. Wa akhadhatil ladina zalamu sayha, kuma kururuwa wato ƙara ta riki waɗanda suka yi zalunci wajen wato shirka da saba ma annabin Allah. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, sai suka wayi gari a cikin gidajensu suna gugurfani, babu rai a cikin zukatun, babu rai a tare da su. Allah ya faɗi jinsi uku na azabar da aka yi mutanen Annabi Shu'aib. A cikin suratul A'raf Allah ya ce fa akhadhatuhumur rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Nan kuma sai ya ce fa akhadhatuhumus sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. A cikin suratul Shu'ara ya ce fa akhadhahum azabu yawmi dhulla innahu kana azaba yawmin azim. Wannan tafannuni ne na Alqur'ani, duk ukun aka hada musu. Aka yi girgizar ƙasa, aka yi girgizar ƙasa gare su, sannan aka halakar da su da ƙara wadda suka ji daga Allah ta mala'ika, wadda saboda ƙarfin ƙwarar ran nasu ya fita. Sannan aka saukar musu da azaba ta wato a hadiri. Hadiri ne suka gani, sun ɗauka hadirin ruwa ne, amma ya kasance inuwa ce ta hadiri wadda ke cikinta a cikin wuta, aka yi musu ruwan wuta daga sama. Domin sun ce fa'askit alaina kisafan minas sama'i in kunta minas sadiqin, saukan mana yanki na sama a kanmu in kai ma cikin masu gaskiya ne. Shine Allah ya kawo musu wannan, shine azabu yawmin dhulla. Duk ukun Allah ya haɗa musu. Allah ya ce ka an lam yaghnau fiha, tamkar da ɗai ba su rayu a cikin wannan ƙarya ba, da ɗai tamkar ba a yi mutanen Shu'aibu ba. Dan Allah jama'a ku duba yanzu ko a wannan zamani irin abubuwan da ya faru irin na Katrina ɗin nan, lokaci ɗaya da aka zo aka yi wannan ambaliyar da girgizar ƙasar ƙarƙashin cikin teku, yanda lokacin da aka yi tsunami, kai ka ce ba a taɓa yin tsibiri a nan wajen ba, kai ka ce ba a taɓa tsibiri a nan wajen ba. Gida yana tafiya kamar kwali a cikin ruwa, gidan mutum da komai da komai nasa kamar kwali a cikin ruwa yake tafiya.
Duk waɗannan izina ne domin mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki al'amarinsa idan ya zo yake yi ma mutane. Ala bu'dan li Madyana, Allah ya ce to na'am, nisa ya tabbata ga wato mutanen Madyana, kama ba'idat Thamud, kamar yadda Samudawa su ma nisa ya tabbata a gare su. Wato domin jinsin halakar su duk ɗaya ne, Allah Maɗaukakin sarki ya nisa saboda kafircin su mai ƙarfi ne, kamar yadda suka yi kafirci Allah Maɗaukakin sarki ya tafi da su ya biyar musu da la'ana, haka su ma Madiyana Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Don haka ya ce su ma Allah ya nesanta su daga rahamar Allah, la'ana ta tabbata a kansu kamar yadda ya faru ga Samudawa. Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisanta.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم